Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Na wannan gida muna muku fatan alkhairi da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. 'Yan uwa, yau ma mun zo muku da babban sirri, mun zo muku da babban laƙani mujarrabi mai ƙarfin gaske da yardar Allah. 'Yan mata da zaurawa, albishirinku, wannan sirrin naku ne. Dukkan mace budurwa da kike ta neman mijin aure amma ba ki samu ba, to albishirinki, ga sirrin samun miji, ga laƙani na samun miji mujarrabi mai ƙarfin gaske da yardar Allah. Dukkan mace bazawara da kike ta neman mijin aure amma ba ki samu ba, to albishirinki, ga sirrin samun miji, ga laƙani na samun miji mujarrabi mai ƙarfin gaske da yardar Allah. Za ka samu mace budurwa tana ta so za ta yi aure amma kuma ba ta samu miji ba, ba ki samu manemi ba. Da ke amfani da wannan sirrin, Allah zai miki farin jini na samari, Allah zai miki farin jini na manema, za ki samu miji ki aure bi iznillahi ta'ala. Ko kuma wata mace ne bazawara, za ka samu tun da mijinta ya rasu ko tun da mijinta ya sake ta, take ta so za ta yi wani auren to amma kuma ba ta samu manemi ba. Ki amfani da wannan sirrin, Allah zai miki farin jini na manema, Allah zai miki farin jini na zaurawa, za ki samu miji ki aure bi iznillahi ta'ala. 'Yan uwa, ku danna mana subscribing, ku danna alamar ƙararrawa, sannan ku yi share, ku yi liking, saboda 'yan uwa su samu ganin wannan sirri, saboda su ma su amfana. Kuma ta yanda da zarar mun saki wani sirri ya riƙa zuwa muku kai tsaye insha Allahu ta'ala. Kuma idan mutum yana neman wani ƙarin bayani ko kuma idan mutum yana so za a yi masa wani aiki, to insha Allahu zai iya tuntuɓar malam akan wannan lambar ta WhatsApp 08067013031. Insha Allahu duk wanda ya tuntuɓi malam akan wannan lambar ta WhatsApp to zai samu malam da yardar Allah. 'Yan uwa, kamar yadda muka shaida muku, wannan sirri ne na samun mijin aure, laƙani ne na samun mijin aure ga mace budurwa ko mace bazawara. Dukkan mace budurwa da kike da so za ki aure amma kuma ba ki samu miji ba, to ki amfani da wannan sirrin, Allah zai miki farin jini na samari, Allah zai miki farin jini na manema, za ki samu miji ki aure insha Allahu ta'ala. Wata budurwar sai ka ga samari ba sa zuwa wajen ta kwata-kwata, maneman ba sa zuwa wajen ta kwata-kwata. Wata kuma sai ka ga a'a, samarin suna zuwa, maneman suna zuwa, amma kuma an rasa wanda zai turo iyayensa a zo a yi magana. Insha Allah ki amfani da wannan sirrin, Allah zai miki farin jini na manema, Allah zai miki farin jini na samari, za ki samu miji ki aure bi iznillahi ta'ala. Ko kuma mace ne za ka ga bazawara tun da mijinta ya rasu ko tun da mijinta ya sake ta, take ta so za ta sake wani auren, amma kuma sai ka ga maneman ba sa zuwa ko kuma zaurawan ba sa zuwa. Wata kuma sai ka ga a maneman suna zuwa, zaurawan suna zuwa, amma kuma dai an rasa wanda zai turo iyaye wajen iyayenta a yi magana. Da ke amfani da wannan sirrin bi iznillahi ta'ala za ki samu miji ki aure insha Allahu ta'ala. Domin wannan sirri, in dai mace budurwa mijin aure kike nema, yi wannan sirrin za ki samu da yardar Allah. In dai mace bazawara mijin aure kike nema, yi wannan sirrin za ki samu miji da yardar Allah. Kuma wannan sirrin budurwa za ki iya yi, bazawara za ki iya yi, mahaifi za ki yi wa 'yarka, mahaifiya za ki iya wa 'yarki insha Allahu ta'ala. Shi wannan sirrin yanda ake yin sa shine, idan mace budurwa kina so za ki, ko mace bazawara kina so za ki, ko uwar yarinya ne za ki wa 'yarki, ko mahaifi ne za ki wa 'yarka. To shi wannan sirrin ana yin sa ne da safe, misalin ƙarfe 9 na safe. Idan ƙarfe 9 safen nan ya yi, to idan budurwa ne za ki, ko bazawara ne za ki, ko baban yarinya ne za ki wa 'yarka, ko uwar yarinya ne za ki wa 'yarki. To da safe misalin ƙarfe 9 sai mace ta yi alwala. Idan kin yi alwalan nan, to za ki zo ki sallar walaha ne raka'a biyu.
Kuma raka'a biyu, kowace raka'a ana karanta Fatiha ne da Suratul Waqi'a kowace raka'a. Raka'a biyun, raka'ar farko za a karanta Fatiha da Suratul Waqi'a, raka'a ta biyu ma Fatiha Suratul Waqi'a. To bayan mace kin yi sallama, yauwa to sai mutum ya istighfari 100, la ilaha illallah 100, salatin annabi 100. To sai mutum ya ɗaga hannayen mace, sai ki ɗaga hannayenki sama sai ki faɗi ya Rabbi, ya Rabbi sau uku. Bayan kin faɗa sai ki ƙudurta niyya sai ki faɗi ya Rabbi Allah, zan yi wuridin wa ufawwidu amri ila Allah inna Allaha basirun bil ibad. Da niyyar Allah ina neman mijin aure cikin taskokinka. Allah ka ba ni mijin aure, Allah ka kawo min mijin aure, Allah ka mun farin jini na samari, Allah ka mun farin jini na manema. In bazawara ne zaki da niyyar Allah ya miki farin jini na zaurawa, Allah ya miki farin jini na manema. To sai mace yake wuridin wa ufawwidu amri ila Allah inna Allaha basirun bil ibad 1111 tsawon kwana 9. Kullum ana yin sa haka tsawon kwana 9. A rana ta 10 za a samo zakaru guda uku manya sai a yanka, sai a gasa, sai a rabar wa almajirai sadaka. To wannan sirrin dukkan mace budurwa ko mace bazawara da kike wannan sirrin, to Allah zai miki farin jini na samari, Allah zai miki farin jini na manema. In ma bazawara ne Allah zai miki farin jini na zaura, Allah zai miki farin jini na manema. Za ki samu miji ki aure in sha Allahu ta'ala. Wannan mujarrabin sirri ne, mujarrabin laƙani ne, sai dai in mace bai ki shi ba. 'Yan uwa Allah ya taimake mu, bisalam.